وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله ويعظم له أجرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها باب مبارك ورزقا نائبا رحمة النبيين والمرسلين، رحمة عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا يترك باطلا إلا ولاه، ولا مسلما إلا أهله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها سرا كل ما قرأنا أو سمعنا أو علمناه أو كتب به علينا كلما شئنا وعلمنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا الله آمين. يا حبيبي يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتينا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 4 daga cikin suratul Talaqi, wanda suke wannan sura an ce wata suratul Talaqi. Dama kowace sura ana ambato da sunan abin da zai auku cikin ta, ko kalma ko aya ko abin da ya haka. To wannan aya kusan duk abin da ta ɗauka wani yanzu hukunce-hukunce na abin da ya shafi a zamantakewar iyali, musamman saki. Shi yasa wannan aya tana da kyau duk wani wanda ya kai shi na hukunce-hukunce, musamman na mata, abin da ya shafi aure, to wannan aya ta zan cikin kirjinsa. Wanda suke inda za mu tashi yau, za mu tashi ayar واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Wannan ayar dalilin saukarta shi ne wani sahabi ne ana ce mai Khalladu bin Nu'man, shi ne ya zo tambayi manzon Allah, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, me a idda matan da ba su haila? Sannan me a idda kuma wato wanda shi tana haila amma sai haila ta yanku? Sannan me a idda mai ciki? Yana faɗin wannan magana yana tambayar manzon Allah. Manzon Wallahi wa ya'i wallahi wa ya'i da kuma ainihin wallahi wallahi ba tare da yayi ba fi mawda yayi a cikin wuri biyu. To waɗannan ya isa min wahidi da suka yanke da ma daga haila daga aka fi kai ne cikin ɗan ne bi ma'ana wato alhailu kina da ma'ana alwahidi da musulma na hailu kina da ma'ana wato ma'anarsa wanda suka yanke da ma daga Suke da ko da hali ko da qalila. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra. Yaj'al lahu, Allah na sanya yusran, sauƙi, lahu gare shi, min amrihi, ga al'amarinsa, kuma fi dunya wal akhirah, a cikin duniya da lahira. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah na bambanta, Allah na sauƙaƙa al'amarinsa duniya da lahira. Saboda haka mu ji tsoron Allah cikin kowane al'amari, musamman abin da ya shafi harkar aure, abin da aka muhimmanci. Zalika al-mazkur, wancan abin da abin ambato, sai dai duka cikin hukunce-hukunce da amrullahi, hukunci ne na Allah. Hukuncin Allah ne, anzalahu ilaykum, ya saukar da wannan hukuncin gare ku. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsare ka'idar nan da Allah ya ce, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah na kankare sayyi'atihi, mummunan zunubinsa. Wa yu'zim, kuma Allah na gwagwaba, ajran, lada gare shi. Allah ka sanya mu, Allah ka gwagwaba ladan mu. Askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن، ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن، فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف. وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Haka nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙara mana bayani game da maganar hukunce-hukunce, wato abin da ya shafi saki na mace. Shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma waɗanda suka saki mata, askinuhunna, ay mutallaqat, wato Allah ya ce ku zaunar da su min haisu sakantum, inda kuka zauna can da kafin ku sake su, inda kuka tare da su, idan kuka sake su, ku bar su nan har sai sun ƙare inda su. Ai, wato, ba'da sashin masakin ku mazaunai wurin zaman ku. Wato, lokacin ku gwargwadon ikon ku, ai, wasu ikon gwargwadon ikon ku, a ɗan bayani, wato, domin uku ne ma aka bi na bayani, an koko badal badali na ba ƙauna ku daga game hasu sakantun ɗin nan. Ila adadin jari, game da mai jarra. Wa taqdiru mulahin, da kaddarta mulahi, ai, ma'ana, wato, amkinatun tukur, wuraren wato da kuka samu iko. La ma nuna a amma kuma bayan abin da ba ku samu iko ba. Abin da ba ku samu iko ba, Allah bai dora mu, bai dora mu. Amma abin da kuke da iko, ku zauna da su a wurin. Wannan ne shi na nuna duk mutum ne da ya saki matarsa, sakin da bai kai ba'ini ba, to wajibi na ya ba ta wurin zama ta kare idda. Sannan ga mazhabar Malikiya, wajibi na ciyar da ita. Wajibi na ciyar da ita kuma har ta kare idda. Amma ga mazhabar Malikiya wannan, saboda abin akwai saɓani a cikin mazhabobi.
Sun ce cewa wato ita cewa wato ga wanda aka saki, in da saki da jini na, wannan duk malaman mazhabobi gaba ɗaya sun ce cewa wajibi na mutum ya ce da ita. Idan saki dai raji'i na ba ba'ini ba. Amma in ya kasance ba'ini, to kuma mazhabar Malikiya da mazhabar Shafi'iyya babu cutuwa da ita. Amma mazhaba ta Abu Hanifa ya ce ana ba ta ciyarwa. Duk da nassin Alƙur'ani ya ce a ba ta ciyarwa, ana ba ta. Wato, amma duk wanda ya in ba ta ciki, amma in tana da ciki ko saki ba'ini na, ko saki uku na ko nawa ne, wajibi ne a ciyar da ita don a ciyar da cikin nan nata. Wannan kenan. Wala tunharuhunna, Allah ya ce sannan kada ku cutar da su, ko maza, kada ku cutar da su. Cutarsuwa don akwai zaman da mace ka yi, ka ce zauna nan, amma kana sai mata wulaƙanci. Duk abin da ka bata maka rai, shi ne kake ba kura da nan. Kaga in kai wannan, kaga ka kore ta. Kaga sai ka ta zama ma gidanta. Litudayyiqu alaihim, don ku kunkuta musu, don ku tsananta musu. Na farko kenan, al-masakin wajen wurin zama, sai ba ta sake ka, amma sai ka ba ta ɗan wuri na dafi, ka ce ga to ga shi nan zauna wannan, ka kira ita, inda zai isa ta zama. Kaga wannan a cutarsuwa na, ka yi wannan don ta bar wurinka, ya ce to ni ka ba da zama wurinka, don muna da gida. Kaga sai ta fita gidansu. To wannan Allah ya ce kan ku ya kana. Wa ya tanna, wato, ba zai su yi buƙata ila khuruji zuwa ga gida. Wannan kenan. Aw da wasu koko kada ku kukuta musu ga ainihin wurin ciyarwa ɗin nan. Wa yadda niyyar ku sai su wanka gare ku, wato don da su wanka su mace da su ke su, saboda abin ya cutarsuwa gare su. Allah ya ce kar ku ya kana. Yau haka nan cutarsuwa ne saboda Allah ya hana. Wannan hani kuma wato haɗi na haramci don a kiyaye. Ba haɗi na ne ba, a haramci ne. Ba haɗi na tarbiyya ba, a haramci na. Wa in kunna ulati hamlin, idan suka zama mata ciki da kako, to wannan kan fa anfiqu alaihinna. Ku ci suwa alaihinna gare su. Hatta yada'na hamlahunna, har sai sun haihu. Fa in arda'na lakum, idan kuma ya zan sun ka shayar muku da ƴaƴanku, auladakum ƴaƴanku, min da gare su wanda suka haifa, alhalin ba ku tare. To Allah ya ce wa atu hunna ujurahunna, ku ba su ladan su shayarwa. Kamar yadda kake kiran wata, ka yi mata jinga ta shayarwa, haka ne in ka saki matarka, ta haihu da kai ka sake ta, wannan da shayar da shayarwa, ita ma sai ka biya ta. Ana da za a shayarwa. Wa a'tamiru bainakum, sannan Allah ya ba ku dama, ku yi shawara mai kyau tsakanin ku, wato wa bainahunna da tsakanin matan. Idan mata tana da ƴaƴa gare ka, wanda ta shayarwa, ko kuma wanda ta reno, dama reno shi na yin uwa. Sai in ta aure, ta yi wani wuri, ko kuma ta zo tana zaune ba wuri ƙwarai ba, ko kuma tana sanya wa ƴaƴa mummunan tarbiyya, ko kuma a samu labari inda take akwai cuta ga ƴaƴan nan, to duk waɗannan suna iya sa alƙalai su mai da ƴaƴan nan ga waɗanda ke da kasuwar su da matan. In babu su, a dawo da su wajen miji. Wannan kenan. To idan ya zan suna da su ba su riko, babu komai, in wani abu ya faru, to shawara da juna. Alhamdulillah, yanzu tunda ba Sai ka yarda ya yarda. Kada ka ce dole sai ka ta shayarwa tun da ita ta yi, ko a kai wurin alƙalai su ce dole ke sai ke shayarwa, sai dai in mijin bai da. In bai da, shi ne gwargwadon abin da aka shi ba kuwa, babu damar ki ce ba ki. Shi ma wannan in ba ki yarda ba, a kai ga alƙalai suna tilasta ki yarda da abin da ɗan gare ki ban shi ba kuwa. Saboda shi haka Allah ya ce, game da mu da Allah ya ce. Wa in ta'asartum, Allah ya ce, to idan abin ya karanta, tana ya kasu, abin ya karanta tsakaninku, sai da aka shayarwa, wata da uba ya ƙi ba ta wata ce, wato wani ta da lalata, wani kuma ita ko ta kiya, ya fili da aka ta mai da shayarwa nan ba tare da abin da ta ce ba. Ya yi tsaye sai ne, dole sai ka ba, wata biyu sai ka ba dubu kaza, ka ba dubu kaza kaza, ka ba sa'i kaza, ka ba kaza, ya ce shi ma kiyawa. Sai ce ni ko ba ni, ya ce to ki bani ki kawo yana. Sai ta kawo masa, sai ya samu wato mai shayarwa, shi jinga da ita da shayarwa, bai tilasta ta ko shi kai ta da hukuma, a dole ta ta dole ta, a Allah bai ce haka ba, sai dai Allah. Allah ce in dai ka haka ya zama biya buwaya tsakaninku, wata turuna ukura, da sannu wato ukura wata mata, turnu tana shayarwa lahu ga yaro da lillahi uba, tana shayarwa ma uba ɗan nan nashi, ana samun wata wanda za a yi daidai ne ya ta, ta ce ita ta yarda, sai ta shi ne yaro. Wannan ana sa mata ba a ce a tilasta ita wannan mata dole sai ta yi. Wala tukrahu al-ummu, ba a tilasta uwa, ala Allah da dole sai ta fi ta da ba ya wata. Liyunfiq alal mutallaqat, Allah ce ku ciyar alal mutallaqati, alal mutallaqati da mata abin saki, wal murdi'ati, wato da wal murdi'ati da masu shayarwa, ku shayarwa alal mutallaqati da abin saki, wal murdi'ati da masu shayarwa, mata masu shayar da nono da waɗanda aka saki, ku shayar da su nan. Waɗanda aka saki, ko da shi da aka zo da haɗari, wato waɗanda kuka saki, saki rigidi, shayar da su ake, ciyar da su ake. Sannan waɗanda kuma aka saki ko da kuke da gina ko ba gina, shi ko in dai ya ga kuna shayarwa, su ko ciyar da su aka yi. Shi amana aya. Kuma Allah ce ne mutum sun zaɓi ba mu ciyarwa, ya ciyar ya sa ake yi gwargwadon ikonsa. Ba a cewa in ba ka da zarafi a dole ka ma, dole maka da sai ka baka gaba. Ba a haka nan. Amma in kana da zarafi da hali, zai haka da babu komi, abin da an gwargwadon abin da ka ciye su, a ce sai ka ba su. Har yanzu kuma muna jan hankalin hukuma game da harkar ma'aikatar shari'a, game da harkar shayarwa na mace da cizwa na mace wanda aka saki da wanda ka shayarwa, abubuwan nan a zauna a yi gyaran su. Abin nan da aka ba su tsakani da Allah bai tsaro. A zauna a yi gyara, don wannan abin da aka ba su ya yi shekaru fiye da 30 shi aka ba su a yau. Wanda shi bai yi ba, yana da kyau shekara ta daura a sake zama a yi mata ga abin da ya kamata a ce su a cikin. Don misali, duk iyaka ga wata ba a wuce, ko an ce a basuwa, ba na wuce ba 30,000. Liman, ko a da ana ba 30? Nawa ne? To yanzu a ce mace mai shayarwa tana sha da maman ɗa, a ce wanda a ba ta 5,000 wata, tsakani da Allah ko kwana da yanzu da wata. Ba shi, yana da kyau ga masu shari'a su ma suna ji su yi gyaran wannan abin. Su yi gyara, saboda ba su a cutar da kowa. Zu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kunkunta masa arzikinsa, yanzu Allah ya kaddarci ba shi da hali na cisuwa irin yadda ya kamata ɗin nan. To da abin da aka yi kashe ana shi ba da gwargwado a dama, ai ɗansa na naira ko ɗiyarsa na ya kai ta. Saboda ka a ruwa wa juna asiri. Shi ba da gwargwado abin da Allah ya bayyana, Allah ya ce ciyar mimma ataahu Allah, abin da Allah ya bashi. Ala qadarihi, gwargwadon ala Wa ka'ayyin.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا، فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Allah madaukakin sarki har yanzu shi da wani bayani. Bayan ƙare bayani na abin da ya shafi sakin mace da abin da ya shafi shayarwa da bayani akan yadda ta mace wanda aka saki rigidi da kuma abin da ya shafi iddan mace mai ciki da iddan wanda ya shafi mata waɗanda ba su haila saboda ainihin zama da yarakata ko kuwa saboda tsufa. Duk bayan Allah ya mana bayanin wannan, sannan da bayanin yadda za a ciyar da su waɗannan, da bayanin yadda daidai na shayar da ‘ya'yan da za a yi karɓa mata da su gawa. To sai kuma Allah ya bi muna da bayanin wato wasu waɗanda suka saba ma Allah. Allah ya ce wa kam, sannan daga ƙarshe Allah ya cika mana cewa wato kada mutum shiga shi bai da arziki na Allah ne shi ka bayarwa. Ko wani kana cikin tsanani, Allah zai kawo maka sauƙi. Shi ne Allah ya nuna ya ce to kan ya Allah ya sanya shi bil wujubi da buɗi. Wannan aya ta sauka ne akan sahabbai ko sai halin da ake cikin lokacin da aka Madina. To amma ta dace da ta da har yanzu wato tana aiki wannan aya. Al-ibratu bil umumi lafzi la bi khususis sababi. A asali ba ta tsaya can ba, ta dace da ta aiki. Wannan lokacin ana cikin wannan sai Allah ya kawo buɗi, aka samu aka ci da jaziratul Arab gaba ɗaya, irin su Faris, irin su Iran ɗin ga Iraq, da waɗannan ƙasashe da ake kewaye da su, Siriya ɗin nan, waɗanda aka arziki, to an aka aka ci su, aka samu arziki. Wato surun duk aka ci su, har mutane, wato sahabbai waɗanda aka yi talakawa da har su fita su an ɗan yi wadatuwa ga mutane. To kaga wannan kenan. Allah ya ce to wa yi hiya, wato wannan ita ce kafin jarri, wato ita ce kafin jarra. Daga ta shiga ala ayi da ayi, bi ma'ana tana da ma'ana kam, wato tana da ma'ana kam, wato majarra, ma'ana ta kam min gare su da yawa alƙarya, ai wa kasirun min alqura, da yawa daga cikin unguwanni aka samu alƙaryar da suke a nan ta saba. Asat to da atat da asat, asat ta saba, asat, atat ko atat ta saba, asat ta saba, bi ma'ana nan an kawo da alƙarya, amma wa yuridu ahluha, ana nuna jama'a da yawa mutanen alƙarya, wato waɗanda suke suka saba an amrin biha daga al'amarin Ubangijinsu. Ma'ana an kawo da alƙarya ana a ɗalaƙan ƙaryata wa a ɗalaƙan mahallahu wa yuridu Allah alaƙatuhu mahalliya, ahliya. Wato ana ne an yi ilaki an kawo da alƙarya, amma ana ne masu waɗanda a cikin alƙarya da su ake nan, da ƙara masu abiya. Shi Allah ya ce, an da suka saba an amrin biha daga al'amarin Ubangijinsu, ana ne su mutanen alƙarya. Wa rusulihi, kuma suka saba ma manzannin Ubangijinsu. Wa sama, Allah ya ce muko, wato muka yi mata hisabi, wato yasiran da ya rage. Nan ana nufin ai hisabi kamar an ƙare. Saboda tabbatar da aukuwarsa, duk abin da yake muhaqqiqul wuqu'i ka annahu waqa, duk abin da aka tabbatar da aukuwa, to kuma ya auku. Saboda haka shi ne aka yi bayani cewa da yawa alƙarya cikin abin da aka wuce tun daga farkon duniya har zuwa yanzu har zuwa nan gaba. Mutane Azabar lahira, Allah shi kiyaye. Azabar lahira ko da ba ce maka mai tsanani ta ba, to kai ka san mai tsanani ta, duk da Ubangiji shi ne ya tattara azaba. Azaba ta bawa ba ta yi tsanani bare ga Ubangiji, ta yi tsanani bare ga Ubangiji. To kuma Allah madaukakin sarki bai saba alƙawari. Duk da ya ce shi na yi, shi na yi, ka gama ya gama yi. Duk da yanzu ya rantsuwa ya ta riga an gane. Saboda haka mu tabbatar da mu sa tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Ubangiji. Idan muka yi haka, za mu ci ribar duniya, za mu ci ribar lahira. Wannan al'umma ko wannan alƙaryar wa za ta ba da amriha, ta ɗanɗani wa ba da musibar amriha da amarinta na saba ma Allah, hukumati wato hukumarsa, wa kana aqibatu amriha khusra. Ƙarshen lamarin ta ya zama khusra, wato taɓewa, kasaran, wato taɓewa, wa halaka da haka Allah ya kiyaye mu. A'adda Allahu.
أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Allah ya ce, a'adda Allahu lahum azaban shadidan. Waɗannan alƙaryu, wato ko wannan alƙarya, mutanen da a'adda Allahu lahum, kaga an dawo gari, an wayo gari. Allah ya tattala musu azaba, azaban, azaba shadidan mai tsanani. Wato wannan takaririn wa'idi, wato ko kuma kace kajo ne. An zo da shi a tawkidu don ƙarfafa, don a san cewa abin yana tafe kuma abin tabbatacce ne. An zo da shi an kare, sannan an zo da shi yana tafe da tabbatacce na kuma da dalila. Saboda me? Saboda tsoratarwa. Saboda faɗakarwa. Allah ya kiyaye. Allah ya ce, fattaqullah, ku ji tsoron Allah. Ya ulil albab, ya kuma abuta hankali. Ashabul uqul, ya kuma abuta hankali. Ku ji tsoron Allah. Alladhina amanu, ko alladhina amanu. Ashabul uqul, ya kuma abuta hankali. Alladhina, waɗannan amanu suka ba da gaskiya. Wannan alladhina amanu nan na'atu sifa ne ne nuna da ga abin kira can, wai ya ulil albabi ladina amanu, ya kuma abuta hankali da kuka yi imani. To ku sani, wato aw bayanin ko ku bayani na wani, anzala ilaykum dhikra. Ku sani fa Allah ya saukar da Alqur'ani gare ku. Alqur'ani nan bai bar komai ba sai da ya muku bayani. Ya saukar muku da zikira, ya saukar da zikira Alqur'ani ilaykum gare ku. Huwa Alqur'an, shi ne Alqur'ani. Rasulan.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا، ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء
Sannan Allah ya ba da kuma sarki kuma ya aiko manzo, ai Muhammadan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kira ne gare mu. Mansubun shi ne suna nan abu ba ta ba ne fili, wato da fili muqaddara abu kaddara, ai wato wa arsala rasulan, ai anzalallahu ilaykum dhikra wa arsala rasulan, ya sauka muku da alqur'ani, sannan ya aiko muku da manzo. Manzon shi ne Allah ya aiko wa alqur'ani, wato shi gaya muku duk abin da Allah ya ce. Yatlu alaikum ayati, yatlu, wato manzon nan wato shi na karanta ayatin ayoyin Allah, mubayyinatin, bayyanannu, alaikum, gare ku, bi fathil ba'i, mubayyinatin, abin bayyanarsuwa, wa kasriha, da kasarta, mubayyinatin, bayyanannu, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Allah ya aiko su wato domin wato manzo Allah shi karanta muku ayoyinsa, liyukhrij alladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati, domin su fitar da alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki na gari, wato ba da maji'il zikiri, bayan zuwa alqur'ani shine zikiri. Alqur'ani zikiri ne, wato karatu alqur'ani ke da zikiri ne, wato salata na zikiri ne, karanta ana shi da zai kuma zuwa da zikiri ne, la ilaha illallah zikiri ce, amma dai a wani zikiri shi ne la ilaha illallah. Me ya zama wato don wato shi da ku wato daga cikin dukkan kafirci a Najeriya, a dukkan kuri, dukkan kafirci allazi, wato kafircin nan kafin su mutanen suka kasance alai, wato a kai ne wannan lokacin ina nuna zuwa ga haske, shi ne irin imani, zuwa ga hasken imani allazi wato aka bihu, wanda ya tsayu da su ba da ko ba kafirci. Allah ya sa mu cikin su. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, ya bar da aikata aiki mai kyau, yudkhilhu, Allah na shigar da shi, wa fi qira'atin bin nun yudkhilhu, Allah ce muna shigar da shi jannatin aljannoni, aljannonin da ya zan tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna abin ɗaukaka mu da wala ciki, abada, har abada. Aljanna ya fita daɗinta ba a ita, ya shiga daɗinta ba a ita har abada, ba har abada. Nan na Annabi Idrisu ya kuta ce mala'iki mai tsaron aljanna. Lokacin da Annabi Idrisu ya gan Allah ya jarrabe shi, dama mutum na mai da'a ga Allah, shi da ganin manzo Allah. To da ya zama biyayya ga Allah, sai ya zan har ya zan mala'ikin rana da kansa, wato yana jin tausayi ne, yana jin tausayi ne irin aikin da ya don kullum azumi shi, kullum azumi shi. To ana cikin wannan ranar sai ya zan aka yi wani mai tsananin zafin rana wanda bai taɓa jin wahala irinsa ba. Ka san bawan Allah, saboda zafin ranar da ya shi ne bai damu da kansa ba, sai ya ce, "Ubangiji Allah, ina roƙonka, mala'ikin da ka kula da rana, Allah ka ɗaukake mai jin zafin rana." Saboda addu'a Annabi Idrisu, sai Allah ya ɗauke wa mala'iki na rana jin zafin rana. Da mala'ikin rana, addu'a Idrisu Allah da shi ba ya jin zafin ta. Wanda ka san ka ɗauki, wanda ka san ka wake da ɗaki mai firji haka yake wake da rana. Saboda addu'ar Annabi Idrisu, duk da yadda to jin an ɗauke mai ita, sai ya roƙi Allah ya ce, "Allah, na samu canji. Allah, ina son Allah in sani ni aka yi samu wannan saboda rashin azaba." Sai Allah ya ce mai addu'ar wani bawa na daga cikin bayina da Allah da yake bai da aiki illa azumi kullum. To shi ne wata rana ya ji daɗin rana, wai shi bai ji tausan kai ne ba, kai ji tausayi. Ya ce, "To Allah, ina roƙonka, wannan bawa na ina so ka bani dama Allah ya ziyarce shi." To shi ne sai Allah ya ba wannan mala'ikin dama, ya zo tare da Jibrilu, sai suka ziyarci Annabi Idris. Da suka ziyarce shi, sai suka zo Shi kai shi mahudan rana tafiya. Shi ne ya ɗauke shi ya kai shi mahudan rana. Bayan ya kai shi, sai ya roƙa ce to, dama sun zo da Jibrilu da shi da mala'ikin mutuwa. Ya ce to Allah shi na so shi kuma ya ji zafin rana. To Allah shi na so wato a kan shi na so a ɗauki da kai tafiya. Sai shi mala'ika ta ce to ai sai lokaci ya yi. Ga Jibrilu, sai Jibrilu ya neman mai izini wurin Allah, aka ce an ba mala'ikin mutuwa dama shi ne wannan, sai ɗaya ɗaya da ya jiya, ya ji ciwon ɗiban rai. Bayan haka aka mai suwa mai ne, ya ce to Allah yana son a bi da shi ta wuta shi gani. Sai aka bi da shi ta wuta, duk gidajen wuta a gwada mai, nan kaza na, nan kaza na, nan awuyaka, nan abuwa guda, nan sakaraka, nan sa'iraka, nan jahannama, nan kaza ka. Duk aka gwada mai gidajen, duk yadda ya gani. Ya ce ya gani, ya dawo, ya ce to Allah yana son kuma a gwada mai aljanna. Yana so ya gwada wata aljanna take. To shi na sai aka je aka nemi shi mala'iki Ridwanu. Mala'iki Ridwanu ce sai an ba da dama. Sai aka zo Jibril, Jibril ya ce an ba da dama a buɗe mai shiga cikin gidan aljanna. To shi ne aka buɗe mai gwada, aka buɗe mai wuta, aka buɗe mai gidan aljanna ya shiga ya wata. Ko ina sai da ya gama da ko ina, nan kaza na, nan kaza na, nan kaza na. Sai ya dawo, sai ɗaya ya zama ne, sai ya riƙe wani ɗaya ya ce na aljanna mai daɗi, sai ya riƙe ya zama ne, ya ta shiru. Mala'ika ya ce, to lokaci ya kai, ta ce, a ina, ai ba ni ka. Ya ce, don mi? Ya ce, don Allah ya ce, wato, nan, wa ma, min tahtiha al-anharu, ya khalidina fiha abadan, wato suna zama a cikin har abada ba su shiga, sannan ba su shiga cikin har abada. Wanda duk ya shiga aljanna bai shiga. Ya ce, to Allah ya ce bai shiga, ka dai shiga. Ya ce, to ai ba a shiga, ai ba a in wanda duk bai zuwa aljanna, ai ba a zuwa, ai sai an fito, ya ce ai mun fito wuta. Ya ce kuma ba a zuwa sai bayan mutuwa. Ya ce ai an ɗauke da lafiya. Da ƙarshen ka dai sai Allah ya turo Jibril ya ce shi musu hukunci. Sai aka musu hukunci, sai aka ce mai kare shi, yanzu aka shi ya aljanna. Shi ya aljanna, suna can ciki. Allah ya sa mu ciki. Allah ya sa mu ciki. Khalidina fiha abadan. Kada sai Allah, Allah ya kyautata rizqa abdihi ya rukana aljanna, Allah ya sa mu ciki. Huwa shine rizqul jannati. A rizqan arzikin aljanna, allati aljanna nan la yanqati'u na'imuha, da ni'imomin sa ba su yankewa. Allahu alladhi khalaqa samawati wal ardi. Allahu mai wannan sunan wanda ya ganima ga aljanna. Allah shi Allah nan khalaqa sab'a samawati, ya halicci sammai bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, kuma ya halicci bakwai. Wa min al-ardi kasai ayyami sab'a riya, wato kuma ya halicci ƙasa bakwai. Ashe kaga wanda aka wanda sama take bakwai, haka ƙasa take bakwai. To sai dai maganganun malamai sun ce, shin sama an sani sama daban-daban suke, ko wasu tsakanin wata da wata akwai tazara ta kashe shekara 500. Shin su na ƙasa da aka fita guda bakwai ɗin haka suke, ko ko a'a, kan gwargwaro suke? Ƙarshen wata a kama wata, ƙarshen wata a kama wata, har bakwai, amma suna da gwargwaro, ko ko su ma rarrabe suke? Wani malamai suka ce duk da Allah ya ce haka, rarrabe suke kamar sammai. Suka ce duk da rarrabe suke, ba su ji kiran annabi ya wuce da duniyar ƙasa ta farko, duniyar ƙasa ta farko ba. To ina sauran guda shida? Ba su samu labarin cewa kiran annabi ya kai can ba. To ko ko akwai wani wanda Allah ya sa. To sannan kuma su waɗancan sai da aka yi, ce akwai rana gare su kamar da muke da nan, ta su ta musamman, ko ko a'a, wannan ranar ita ce ne ka kai so, kamar tana so gare ku, har zuwa ta dai kuma ku ranar bayan tana gare ku. Ba ma sama ta farko take ba, ba ta biyu ba, ba ta uku ba, ba ta huɗu ba, ta huɗu amma fuskar tana can sama ta biyar. Amma ga mu ta turo da hasken ta. To shi ma waɗannan ƙasan ranar su an gare su kamar Allah ce yanzu lamu wato da zanatar kuma kai kwayi ya da kuka kaji tsakanin su, wato da sammai da kasai, kuma wahayi na sauka tsakanin su, bai samawati, tsakanin sammai, wal ardi, kasai. Wato yanzu bihi Jibrilu, Jibrilu na saukowa da wahayin nan min sama'i sabi'ati, daga sama ta bakwai, ila ardi sabi'a, zuwa ƙasa ta bakwai. A sai kaga cewa suna sauka da wahayi daga sama ta bakwai zuwa ƙasa ta bakwai, to kenan ƙasa ba ɗiba ba, don in ba ɗayan ne ba ko suke, to ya zai yi shi. Kaga ce ko zama shi kenan ɗaunin wanda suka ce rarrabe suke, sai dai abin da a can da irin wahayin da aka yi musu can don su halitta Allah a ciki, Allah ɗaya san shi, Allah ba alamu. To bida'amu Allah ya ce yayi wannan domin kusan mutane mahzubin ai a alamakum, wato masananku da za ka da wancan ranka, wato da za ka san don tare da halitta wata wuri da saƙon wahayin nan wasan don kusan annallaha, hakika Allah qadirun, mai iko na ala kulli shay'in, komai, wa anna Allah kuma hakika kuma Allah kada hada kulli shay'in ilma, ya kewaye wato bi kulli shay'in da dukan komai ilman da sai ilmin Allah ya wuce, ya kewaye komai al'amura. Ilmin Allah shi cikin komai, Allah komai da komai, da samai da kasai da wani abu wanda masu ba, komai da abu, ilimin Allah ɗaya ne cikin sa, ilimin Allah ɗaya ne cikin sa. Shi yasa ba mamakin cewa za a wa mutane hisabi, wato dukkan mutanen duniya za a musu hisabi, wato gwargwadon lokacin ruwa. Dukkan mutanen duniya za a musu hisabi gwargwadon lokacin ruwa, amma kuma wani tsawon tsayi ne wurin nan suna ganin ya kamar shekara 50,000, kamar shekara 50,000. Saboda haka al'amarin Allah wuya gare. Duniyoyin da namu da muka gani, duniyoyin da namu yawa gare su, ba irin kuwa ko da duniya tamu ta karama ta cikin duniyoyin Allah ya karama ce, kuma kowace duniya akwai halitta irin ta Allah ce. Saboda haka al'amarin Allah da iliminsa ya yi haɗa da dukan komai, kuma ba abin mamaki ba ne. Akwai wani mutum na shafa ko misalin sa wanda aka ce ba gamo ba ba gamo ko sai ni ce wanda aka ce ba iko sai Allah, sai ce shi ko ikon ba ba gamo, wato ita ba ba tana da wani iko da ba ba abin da aka wannan ne aka zuwa da su wani mutum ya kai. To wani abin da aka yi su shi ko abin da iko ne kamu, wato kenan iko ba baya cikin iko a ko da marwa ɗai. To shi da wannan ana mai kirari, sai wata rana Allah ya zo ya jarabe shi. Ranar Juma'a an yi kira sallar Juma'a an kare, ba an kira ba, an kira sallar Juma'a an kare, sai ya fito da wajen da shiga aiki, ya shiga cikin gida, ya ce mata ta lokaci ya tafi, na makara, to ana kai ruwa ne wanka. Sai ta zaɓe wurin wanka, sai ya shiga toilet wurin wanka. Ko da ya shiga wurin wanka ne, ya ɗibi ruwan da aka bai sa ga jikinsa, wallahi ko da ya jima sai ɗaya ga ɗai ya ji ƙaiƙayi soka, sai ɗaya gano nonon mace. Ko da ya zuwa da jiki, ko da ya ji ƙaiƙayi ya soka, sai shiga suna ta ta koma ta mace. Sai ya ƙare ya ɗauki fari ya su zauna, sai dai ya fari ya su koma zuwa ya mata. Ko da ya ƙara fara ta yi shi zo makewayi, sai dai ya gane gashi wata duniya wanda bai taɓa ganin irin ta ba. Sai dai ya ta tafiya bai san inda zai ba, gashi mace, shi na mamaki, shi na tafiya, shi na tafiya, har ya zo ga bakin wata garka da bata da marmi. A sai gidan wata tsohuwa ta, sai ya yi sallama ya shiga. Ya shiga, sai wata wata ce, ta kama wata ta ya iya ya ce wanda ta ce ƙwace wani. Ta ce to ke ta gida. Sai wannan tsohuwar sai ta aje wannan yarinya. Tana nan sai ɗan to tana da jika, to jika tana zuwa wurin ta, sai ya zo ta to ga yarinya, sai ta wace idan kusa wanga ta kai wani kusa wanga ya ce ni wanga ta dai gani ta ce Ina so ta aure wallahi dan kuma ga shi lokaci aure ne yayi, ya ce ina so ta aure. Sai ta zo ta ce ma ba Allah ga ko kuma ya ne ga ta ce jika na ya ga ta samu wani zama duk da bata san gidan ku ba, jika na ya ce yana so ta aure, ina so rai, sai ta ce ina so rai. Don ya tabbatar da ya koma mace. Shi ke nan sai ɗauke ta ta ɗaya ta kai wani hakimin su, sai aka zo aka ɗaura musu aure da jikan ganata. Har ta shekara 2 irin shekarun su na can. Na iya ƙorafi sai ta yi shekara 2, cikin shekara ta biyu sai ana sa har ta haihu. Ta haihu ɗa. Bayan ta haihu ɗa, shi ke nan ana ƙarshe nan nan na nan na nan na nan sai aka lokaci ya yi dai ta yaye shi. Bayan ta yaye shi, haɗe da su wannan suna zuwa yin abin da suka yi ciyawa, suna zuwa wurin itace wanda aka yi ciyawa don ƙauye na irin nasu can irin wannan duniya. Ta ne ta da ɗan nata don ta samu ɗan kanan da za su ɗauko a shi ko ta suka yi ta ya zo wani yaye yaye ko da ta zo wani yaye ko ta gangara ba ruwan gari gari ta faɗi ta murmura, sai ɗan cin ya koma namiji ya fi kuma da shi cikin dole kuma ga ɗan kusa gare shi. Sai ta ƙaɓa sai ya fito wurin wanka, sai mata ta ce amma dai wani yau kan kayan gauri zuwa wurin wankan ka. Sai shi kan mamaki gaskiya sai wasu sai niyya dai ya sa kaya dai da ɗan yaro dai tare da shi, ya sa kaya dai sai masallaci ruwa ta ce na ka samu wanga, ya ce ke dai bashiran. Sai ta ce wani masallacin ruwa to ga ɗaya ya aka yi juma'a masallacin kuma gidan sarki ne a da su irin su shugabanni na abuwa shi shugaban masu abin da rayu ana biyawa gidan sarki a gidan kwanan. To an kai sallah, to ai aka ce duk kan da aka yi da shi sarki, sarki da a wane iko sai Allah ke ranka da iko ba ba kawo wa shi finish sarki ba da dana. To ran nan an ayi to sai da juma'a Aisha ya ga gidan sarki an gaisuwa, sai sarki ya ce sarki madana iko ba ba iko sai Allah, sai da iko sai Allah. Sarki ya ce to ina waziri? Ya ce a tambi sarki, sarkin madana akwai wuta? Ya ce akwai, ya ce akwai. Musamman sai ya ba da, ya zauna ya ba da wanda kisa. Saboda haka wato Allah iliminsa daga haɗa kulle shan ilma. Saboda haka Allah ya sa mu gane abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu malamanmu, Allah shi gafarta mu duka musulmi. Yadda muka taru nan ga Allah ya tara mu da salat Allah, Allah shi gwada mana mu wa junan mu barka. Ubangiji muna roƙonka, uwayenmu suka sa mu ga wanda hanya, Allah ka saka mu da rai. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu muna roƙonka Allah ka ba mu mala'ika ciki da tun da masu kula a cikin wannan ƙasa ta mu. Allah muna roƙonka, Allah ka muna maganin su, Allah ka muna kariya gare su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu mala'ika. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba ka da kirki kuma Allah ka shirye su. Allah ka kama hannun wasu ka da abin da zai amfane su da amfani jama'a don a kuma manzon Allah. Musamman wannan jiha tamu, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara kawo mana arziki cikin wannan jiha tamu. Allah ka ƙara kawo mana zaman lafiya cikin wannan zaman jiha tamu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali cikin wannan jiha tamu. Allah ka ba mu arziki mai yaɗuwa cikin wannan jiha tamu. Waɗannan shugabanni da ka ba mu cikin wannan jiha tamu, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka tsare su, Allah ka kama musu, Allah muna roƙonka ka taimake su. Amanonin da ka ɗora musu, Ubangiji muna roƙonka, Allah ka musu arzikin sauke su. Allah muna roƙonka, Allah ka ba su ikon muna adalci, ko Allah ka ba mu ikon musu da'a don a baka manzo Allah. Allah muna roƙonka wannan jiha ta mu, Allah ka ƙara kawo alheri, Allah ka kawo arziki da wadata. Waɗannan fitinu da muka ji labarin su a su shigo cikin wannan jiha ta mu, Ubangiji Allah ka muna maganin su. Allah ka الله